Bismillahirrahmanirrahim. Hafiz. Babi na 14. Wani ƙaramin gida da ka gan shi ka san masu ƙaramin ƙarfi ne ke rayuwa, wato talakawa ne gidan. Share yake tsaf-tsaf duk da ba siminti ba ne. Wata mata ce zaune sai wasu maza matasa guda biyu sai mace da ta kwanta bisa cinyarta. Allah Mahmud, Baba ya ce yau ka je yawo kai da shi ne. Abdullahi kawai suke tafiya gona. Wadda ta kira da Mahmud ne ya harare ta. Ai dama ke kin cika shaida ko? Abdallah dariya kawai ya yi musu, ganin rigimar Mahmud da Zulaihat ba mai ƙarewa ce ba. Umma, kallon su kawai take yi, Allah ya baki lafiya ummanmu. Ba tare da ta yi musu magana ba sai bin su da ido da take. Gani kawai suka yi ta dafa kanta ta fasa ƙara ta faɗi tamkar matacciya. Umma, Umma! Fitowar wata mata ne daga ɗakin ta nufo ɗakin. Zulai, mai ya faru da ita ne? Cikin kuka ta kalle ta, inna gani muka yi kawai ta fasa ƙara ta faɗi. Abdullahi, maza tashi ka je ka kira Malam ya je wajen Malam mai almajirai. Da sauri Abdullahi ya tafi kiransa, matsowa ta yi dab ita, Umman Zulai, Umman Zulai. Shiru, babu alamar akwai rai a tattare da ita. Zaune yake a ofis, kan shi ya ji ya yi wani dum tamkar an ɗora mishi wasu kaya. Can kuma ya ji kamar an sauke mishi wani abu daga bisa kanshi. A hankali ya furta, Laila. Da sauri ya tashi ya nufi wajen, motar shi ya nufa, kawai ya shiga ko gaban shi bai gani ya ja ya fita. A hankali ta fara magana, Abi, Hafiz. Buɗe idonta ta yi a hankali, baƙin fuskoki ta gani sun zagaye ta, wanda bata sani ba. Ya Ilahi, ina nike nan? Hafiz, abin Hafiz. Su Abdallah da Mahmud da Zulaihat suka ruga jikinta suka faɗa. Umma bin su da ido ta kallon Abdullahi ta wanda kamannin shi tas irin na Hafiz ne. Babu inda ya rabu da shi. A hankali ta furta, Hafiz. Binta da ido suka yi, Umma, Abdallah ne ba Hafiz ba, waye kuma Hafiz? Alhamdulillah, alhamdulillah, ga dukkan alamu malam ta dawo hayyacinta. Kallon su ta yi tare da fashewa da kuka. Bayan Allah, me ke faruwa da ni ne? Ku faɗa min don Allah, ina ɗana Hafiz? Ina mijina ne? Ina nike a nan? Ajiyar zuciya suka yi, Malam Muhammad, ka yi mata bayani ko hankalinta zai kwanta mana. Ajiyar numfashi ya wanda aka kira da Malam Muhammad ya yi tare da kallonta. Shekarun baya da suka wuce. Ina aiki gona, dama da azahar ta yi Mairo tana zuwa ta kawo min fura da abinci. Ina cikin aiki na ji ƙararta, da sauri ta yar da fatanyar hannuna na nufi inda na ji ƙararta. Tsaye na ganta jikinta yana kyarma kawai. Mairo, lafiya, mai ya faru ne? Nuni take min da hannu kawai, inda ta nuna min mace ce kwance ga ciki a kanta, ko kallabi babu a kanta, ga ƙafarta duk jini. Sai ƙayoyi da suka caccake ta. Da sauri na tunkare ta, Mairo ce ta ce, Malam, ka sani ko aljana ce? Dariya kawai ne na tunkari matar bakina ɗauke da addu'a. Ji ne tana numfashi. Ki zo ki taimaka min Mairo, mutum ce ba aljana ba. Cikin kyarma Mairo ta nufo ni, ba ni ruwa. Miƙo min ta na shafa mata. Ni dai kawai na ji an fige ruwan hannuna ta nufi bakinta da su ta kafa tana sha. Ban aune ba na ji ta yi wurgi da abin ruwan ta kama dariya. Mairo ja baya ta yi ganin yadda take wasu abubuwa. Kallon ta na yi, baiwar Allah. Kallo na ta yi tare da dariya. Baiwar Allah. Soshe-soshe ta kama irin na masu taɓin hankali. Tausayinta na ji matuƙar gaske, ganin abin da take ɗauke da shi ga shi marasa imani sun yi yawa a duniyar nan. Kallon Mairo na yi. Mairo tana buƙatar taimakonmu, mu taimake ta. Zaro ido ta yi, Malam, mahaukaciyar za mu zauna da ita? A'a gaskiya. Haba Mairo na, ba ki ji tausayinta ba, ba ki ga abin da take tare da shi ba? Ki yi haƙuri, babu abin da za ta yi mana kin ji. Duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. A haka da ƙyar na shawo kanta duk da a tsorace take.
Na kau da komai na gona da ƙyar ni da Mairo muka riƙe ta tare da taimakon wasu mutane nan gefen gona, su ma suna gona domin fisge-fisge ta dinga yi za ta ruga. Da ƙyar sai da aka ɗaure ƙafafuwanta hannayenta da igiya sannan muka nufo da ita gida. Ɗaki guda aka sa ta, aka kulle gurin. Malam mai almajirai na je na faɗa mishi komai. Rubutu ya yi ya haɗo ni da gardawa biyu aka zo aka ba ta, a hakan an shafe sati 2 cikin iko na Ubangiji sai ta daina buge-buge da hargowa. Sai dai ta yi shiru. Abinci da ta ga Mairo ke ba ta, amma sai ta dawo tana ba ta ta ƙofa. Kuma lafiya lau babu komai. Sai dai ta ta bin mutane da kallo babu buge-bugen nan. Mairo ta jawo ta jikinta tamkar 'yar uwarta tana kula da ita sosai da sosai. Haka ni ma iya ƙoƙarina ina yi. A hakan muka shafe wata ɗaya, wata rana naƙuda ta kama ta. Dama tuni na daina nisa da gida. Rugawa ne na kira Baba Gaji anguwar zoma mai karɓar naƙudar kowace mace a ƙauyen nan. An shafe wasu awanni, domin har Malam mai almajirai sai da ya yo mata rubutu. Cikin ƙudura irin ta Ubangiji Mairo ta zo ta sanar da ni ta haifi ɗa namiji. Ji na Baba Gaje tana kiranta da gudu Mairo ta zo ta ƙara sanar da ni ta ƙara haihuwar mace. A taƙaice sai da aka yi hakan sau uku. Ta haifi maza biyu mace ɗaya. Kuka na saka bayan an jera min su su duka ukun. Dama duk wata 'yar hidima mun yi ni da Mairo. Muna ɗan shiga kasuwa ranar da take ci. Ganin kyautar yara uku lokaci ɗaya mu ma muka shafe shekaru Allah bai ba mu haihuwa ba. Mairo ita ma kuka ta saka tare da rungume yaran jikinta. Sai da Baba Gaje ta rarrashe mu. Huɗuba ne musu tare da duk wasu addu'ar da ake ma jariri. Inda na raɗa musu suna na farko shi ne Abdullahi sannan Zulaihat sai Mahmud. Albarkacin yaran muka dinga samun taimako daga mutanen ƙauyen nan. Ranar suna haka aka yanka raguna uku da duk wata hidima. A hakan dai Mairo ta ci gaba da kula da yaran, ita ce komai nasu, rainonsu da komai. Har bacci. Ni ma Ubangiji ya jarabce ni da ƙaunarsu. Baiwar Allah mahaifiyar yara sai dai kallo, sai dai in sun yi yunwa Mairo ta je ta ɗora mata su jikinta ta ba su abincinsu. Lokaci yana tafiya, Mairo tana nuna musu matsayin mahaifiyarsu, inda su ma suna kusa da su, duk da iyakarta da su kallo kawai ba ta cewa komai. Haka muka bar ma Allah al'amarin shi. Lokacin saka kyautar Allah makaranta ya yi daga boko har ta addini na saka su. Kin ji komai har zuwa yanzu da na je gun malam mai almajirai amso miki rubutu. Domin ya ce min wani mugun sihiri ne aka yi miki. Sai ga Abdallah ya zo kirana kin faɗi, shi ne muka taho tare, malam mai almajirai muka zo muka iske ki hakan. Addu'o'i ya yi miki ya shafa miki. Kuka Ummi ta sa, ya Ilahi, ya Ilahi. Wayyo ni Allahna. Inda su ma su Abdallah suka sa kuka inda kowa na gurin babu wanda bai ji tausayinta ba. Fuskarta shaɓe-shaɓe da hawaye ta ɗago bakinta yana kyarma saboda kukan da take. Ban san abin da zan faɗa a gare ku ba bayan Allah, ban san me zan ce muku ba, wallahi kun yi min alfarma. Mu je ga ahalina ko hankalinsu zai kwanta, na san suna cikin tsananin tashin hankali. Shekaru masu yawa ba tare da sanin inda nake ba. Yanzu abin da ke cikina ne suka zama hakan. Rungumo su Zulaihat ta yi jikinta, ƙauna irin ta uwa da 'ya'ya tana ratsa su. Ku zo mu je, a nan za ku ji ko wace ce, don Allah ba na tare da natsuwata yanzu. Don Allah ku yi haƙuri, don Allah. Ki yi haƙuri, kin ga yanzu maraice ya yi, ki kwantar da hankalinki zuwa gobe da safe. Shiru Ummi ta yi fuskarta tana tsiyayar hawaye, ji take tamkar ta jawo goben. Kwance take bisa gado sai ƙafarta da ke nannaɗe da bandeji. Hafiz ne zaune kusa da ita, sai Alhaji Baba da Hajiya sai Baffa. Babu abin da ke motsi ɗakin sai ƙarar AC kawai. Hafiz kallon Humaira kawai yake yana ayyana abubuwa da yawa a cikin ransa.
Yana da tarin tambayoyi a kansa, amma babu amsarsu. Sai wajen Humaira, wadda tun da ta some har yanzu ba ta farfaɗo ba. Ta kwashe wasu awanni hakan. Inda dakta yake sanar da su, akwai abin da ya firgita ta ta ji tsoro. Za ta iya farfaɗowa a kodayaushe. Turo ƙofar ya yi da ƙarfi, da sauri suka miƙe. Abi jikinsa jiƙe da zufa, kallon Alhaji Baba ya yi sannan ya kalli Hajiya. Da sauri ya nufi Alhaji Baba ya rungume sa. Baba ka yafe min don Allah ka yafe min. Baba, Hajiya, ku yafe min don Allah. Cikin tsananin mamaki Alhaji Baba da Hajiya suka kalli juna. Ga kuma Abi da yake kuka. Ku yafe min, sannan ku yi min izinin tafiya neman matata Laila. Baba, ji nake tamkar na yi wani bacci mai nauyi ne. Ji nake tamkar an sauke mini wasu nauyi ne. Ina ɗana Hafiz, ka yafe min don Allah. Allahu Akbar. Allah na gode maka Allah abin godiya. Da sauri suka juya bakin gadon, Humaira ke faɗin maganar fuskar ta jiƙe da hawaye. Da sauri suka nufe ta. Humaira kin farka, sannu kin ji. Ɗaga musu ido kawai ta yi, Hafiz da sauri ya riƙo ta. Humaira sannu kin ji, me kike ji yanzu? Ba na jin komai Hamma. Bari na kira likita dai. Da sauri Hafiz ya fita ya kira dakta, duba Humaira ya babu wata matsala tare da ita. Sallama ya ba su. Fitowarsu kenan suna tafiya Hafiz yana riƙe da hannun Humaira. Humaira kamar daga sama ta ji wata murya wadda har abada ba za ta manta ta ba. Tana kiran sunan wata. Kusan tare suka juyo da Baffa inda suka ji muryar, wanda shi ma Baffa ba zai taɓa manta muryar ba. Humaira ganinta kawai ta yi gaban matar, wadda ta sha gayu za ta nufi mota. Inno! Da wani irin hanzari matar ta juyo hannunta yana kyarma ta nuna Humaira. Indo! Daidai lokacin su Hafiz suka iso, nuna Baffa ta yi, Malam. Na'am. Rungumo Humaira ta yi. Alhamdulillahi, alhamdulillahi Daɗin Minal, ga ni ga Indota. Yau kukana ya ƙare, mafarkina ya zama gaskiya. Wadda ta kira da ya kalle ta, Maman Minal. Maganar ba ta nan ba ce, mu shiga mota mu bi su gida. Riƙe hannun Humaira ta yi tamkar za a ƙwace ta, mu je Indo. Humaira kallon Hafiz ta yi da Baffa. Hafiz murmushi ya mata tare da ɗaga mata kai ta shiga su je. Shiga motar ta Inno ta ƙi sakin hannun Humaira. Inda su masu Hafiz suka shiga mota, babu inda aka nufa sai gidan Alhaji Baba. Bayan awa ɗaya, Inno ce ta share hawayen fuskarta ta fara magana. Bayan Baba ya tafi da ni gida aka duƙufa neman magani babu dare babu rana. Ni kuma kullum kuka na raba ni da yarinyata da aka yi da mijina, ga kuma halin ciwon da nake ciki. Wata rana Baba yake gaya min, ba mu yi hakan da baƙin cikinki ba, hakan shi ne samun warakarki. Ki yi haƙuri, komai ya yi zafi maganinsa Allah. Ki yi haƙuri ki ci gaba da addu'a, addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. A haka Allah ya kawo min sauƙi na warke sumul tamkar ban taɓa ciwo ba. Amma damuwata kullum a haka yayana wadda ke zaune a Katsina ya zo ya ga halin damuwar da nake ciki. Neman izinin tafiya ya yi da ni can ya yi ko na rage damuwa. Babu gardama mahaifina ya amince muka taho Katsina, a can muna zaune wata rana ubangidansa ya gan ni. Tun da ya gan ni ya faɗa ma yayana yana so na da aure domin matar shi ta mutu. An kai ruwa rana sannan na amince, sai da ya haɗa ni da innata da babana sannan aka ɗaura mana aure. Ba a jima da auren ba ya samu sauyin wajen aiki zuwa Kano muka dawo. Na yi wa mahaifina maganar zuwa dubo Indo ya nuna min tsananin fushinsa a kan in na je bai yafe min ba. A hakan na haƙura, kullum cikin addu'a nake Allah ya kare min Indo daga hannun Inna Jummala. A haka har na haifi Minal, ni dai kullum magana ta Indo. Sai ga ta Allah ya bayyana min ita dare ɗaya a sanadiyyar mun je dubiyar matar abokin Daɗin Minal. Kuka Inno ta saka.
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.